Dukkaninsu suna bayani ne akan maganar munafukai. Domin idan aka biyo karatun, za ga cewa bayani ya koro, Allah yana mana bayanin hali da muminai suka tsinci kansu a wannan lokaci da aka yi wannan yaƙi na Ahzabu ko wannan yaƙi na Khandaq. Da Allah ya yi mana bayanin irin cincirin da mushrikai suka yi, kuma Allah ana yake mana bayanin, sai kuma Allah ya shiga bayanin da kuma cutarwar da munafukai suka yi muminai a wannan lokaci. Idan mun fita daga wannan kuma za mu shiga cutarwar da Yahudawa suka yi muminai a wannan lokaci. To amma yanzu ana magana ne akan munafukan. To da aka yi magana akan munafukan, sai Ubangiji sai ya kare mana wasu bayanai da wasu darussa wanda za su amfane mu a rayuwa ta yau da kullum. Allah yake cewa, ƙul, ka faɗa wa waɗannan munafukai ya Rasulallah, wanda suke so su gudu daga wannan yaƙi, saboda suna kwaɗayin su wanzu a rayuwa, suna kwaɗayin su hole a rayuwa ta duniya. Ka faɗa musu ya Rasulallah, ka ce da su, in farartum minal maut, idan kuna guduwa ne saboda tsoron mutuwa, awul qatl, ko kun gudu ne dan a kashe ku, to Allah ce lan yanfa'akum al-firar, to wannan gudun ba zai amfani ku da komai ba. In dai kun bar manzon Allah, kun gudu ne, kun tafi gida, kuna gudun kada ku mutu ko kada a kashe ku, to Allah ce ka faɗa musu lan yanfa'akum al-firar, wannan gudun ba zai amfana muku da komai ba. Wato misalin wannan yana faruwa da yawa a rayuwa, saboda firgici da yake samun mu. Kaga mutum wani lokacin wani abu ya zo, sai ya tsura ya fita a guje, wanda da mutane su tsaya su kare kansu, ya fi gudun da za su, ya fi gudun da za su. Yanzu zan baka misali guda ɗaya. Wani mutum ya zo da makami, ya tinkari mutane da yawa. To idan jarumai ne, gabaki ɗaya za su yi kansa. In ya yi saran bai fi sari mutum ɗaya ba, ya yi da yawa, ya yi guda biyu. Amma aka fita a guje fa, ɗaya bayan ɗaya zai bi kowa ina cutarwa. To shine, to wannan shine yana daga cikin matsalar tsoro. Shine Allah ke cewa in kuna gudu da mutuwa, to lan yanfa'akum al-firar. Saboda idan kun gudu ne, kun bar wannan yanda ake gadin, yanda kada wannan wayannan mushrikai su shigo, to in ku ban wajen, idan suka shigo, me zai faru? In ku za ku duk su da kakkashe ku. Ashe gwanda ku tsaya ku kare yadda ba za su shigo din ba. Allah ya ce wa idan, a wannan lokacin kuma, la tumatta'una illa qalila, ba za a jiyar da ku daɗi ba illa qalila, sai lokaci ɗan ƙanƙani. Ma'ana ba za a jiyar da ku daɗi ba, ma'ana ko da kun gudun ba za a jiyar da ku daɗi ba, ma'ana ba za ku yi wani daɗi a duniya ba, ɗan shekaru ne suka rage muku. Ma'ana in ma wai idan ma kun gudu kuna ganin kun tsere wa mutuwa, to idan kun tsere mutuwa dawwama za ku yi? Allah ya ce la tumatta'una, babu wani jin daɗi, domin dama ita mutuwa ita ce makoma dukkan wani mai rai. Duk wani mai rai sai ya mutu, sawa'un a wajen yaƙi ne ko ba a wajen yaƙi ba ne ba. Da ko da kun gudun, ai ɗan lokaci ya rage kawai ba shi kuma wani kuma ya mutu. Sannan sai Allah ce kul, faɗa musu ya Rasulullah, kace man zallazi ya'simukum min Allah, wane ne zai kare ku daga Ubangiji? Ma'ana wa zai hana ku, zai hana ku abin da Allah yake so yayi da ku, wa isa ya hana? Ya'simukum, wa zai kare ku in arada bikum su'an, idan Allah ya nufin wani mummunan abu ya same ku, waye zai kare ku? In Allah ya kan cewa za ku mutu, ko Allah ya nufa kan cewa wannan yaƙin za a kashe ku, Allah ya nufin ba za ku sami rinjaye ga maƙiyanku ba, in Allah ya nufin wannan, waye sai ya hana? Dole sai ya faru. Aw arada bikum rahama, ko kuma wa zai hana idan Allah ya yi nufin kuma jin kai gare ku? Allah ya nufin ba za ku mutu ba, tunda mutu ce ba kwa so. Allah ya nufin cewa za ku yi nasara a wannan yaƙi, to waye ya isa ya hana wannan nasara?
Allah ne, Allah ne mai yi. To in ko kun san Allah ne, me yasa kuma ba za ku koma zuwa gare shi ba? Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Ba za su samu gare su ba, ba za su samu wani majibincin al'amarinsu ba, ko wani wanda yake mai taimakon su min dunillahi in ba Allah ba, ba za su samu ba. Su samu wani mataimaki gare su da zai jibinci al'amuransu, ya so su, ya ba su abin da suke so, ya hana su abin da ba sa so, ya taimake su akan makiyansu. To in ba Allah ba, ba za su samu kowa ba. To bayan Ubangiji ya yi ta'aliki akan gudu ko, to sai kuma ga sabuwar magana. Allah ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum. Hakika Allah ya san masu karya gwiwa daga cikin ku, waɗanda suke bi suke karya gwiwar mutane, suke sanya gwiwar mutane, suke sa mutane, suke mana, suke hana ruwa gudu, suke sawa mutane su gudu kan ma sai abin da ya kamata. Allah shi ya san su. Ma'ana kenan wanda me ke nuna maka, a cikin su akwai wanda suke hana ruwa gudu, akwai wanda suke wato suke karya gwiwan mutane akan kar su tsaya su taimaki manzon Allah. Allah ce ya alamu, Allah ce ya san waɗannan. Wal qa'ilina li ikhwanihim, haka nan Allah ya san waɗanda suke faɗa wa ƴan uwansu, halumma ilaina, ku tawo zuwa gare mu, ma'ana ku tawo mu koma gida, ku bar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa su je su halaka, kar ku yaƙi tare da su, ku tawo. Allah ce masu wannan su ma Allah ce ya san su. Duk waɗannan abubuwan yana da abin da zai ji hankalin munafukai su gane lalle wannan annabin Allah ne. Duk wanda abin da aka yi shi a bayyane Allah ya faɗa, abin da aka yi shi a ɓoye Allah ya faɗa. Allah ce wala ya'tuna al-ba'sa, waɗannan mutane masu irin wannan ba sa zuwa yaƙi illa qalila, sai lokaci ɗan ƙanƙani, ma'ana sai kaɗan suke iya zuwa. Suna zuwa domin dama wanda yake so ya karya gwiwar wani, to ina wannan za ka ce ma zai je wajen yaƙi. Ba sa zuwa sai lokaci ƙanƙani, suna iya zuwa wannan dan kada a gane su, ko don kwaɗayin ganima, ko don kada a ce su ba su imani ba. To suna zuwa ɗan kaɗan, idan sun je kuma babu wani abin kirki wanda suke taɓukawa. Sai Allah ya ce ashihatan alaikum, masu tsananin rowa alheri ne a kanku, ba sa son wani alheri ya zo, ba sa son wani abun farin ciki ya same ku. Shine masu tsananin wato rowa alheri ne. Ashuhu dama shine rowa, ko kuma ana nufin rowa da kwaɗayi. Suna ƙin alheri ya same ku, suna kwaɗayin kuma in alheri ya same ku, ku ba su. Allah ya ce fa idza jaa al-khawf, daga cikin halayen wa'annan munafikai, idza jaa al-khawf, idan tsoro ya zo, wani abu wanda yake mai ban tsoro, mai razani, mai tada hankali, ra'aitahum, za ka gansu ya Rasulullah, yanzuruna ilaika, suna kallon ka. Mana Allah yana faɗa musu irin siffofi yanda za a gane su. Za ka gansu yanzuruna ilaika, suna kallon ka, taduru a'yunuhum, za ga idanuwansu suna kekewayawa, suna walƙalawa, su kalli yamma, su kalli kudu, suna zazzare idanuwa, su kalli yamma, su kalli hagu, su kalli dama, idansu ya zazzare alamar firgici da tsoro. Kallazi yughsha alaihi min al-maut, kamar wanda yake wato suman mutuwa ya kama shi. Ka san wanda yake ya suma, ya za ga idanuwan sun kakkafe, to za ga idanuwan su kallazi yughsha, kamar wanda kuma wanda aka masa labarin mutuwa, sai ga dukkanin su hankalin su ya kiɗime, za ga idanuwan su suna kai kawo. Ya Rasulullah, wannan shi ne yana daga cikin firasa yadda za ka iya ake gane mutane. Fa idza zahaba al-khawf, sannan daga to kaga wannan magana ta maganar fa idza jaa al-khawf, ma'ana me yake nunawa? Matsorata ne. Allah ya siffanta su da siffa ta tsoro. Sannan kuma ga kuma farko ashihatan alaikum, Allah ya siffanta da siffa ta rowa. Fa idza jaa al-khawf ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru A'yunuhum kallazi gusha alaihi min al-maut. Allah ya siffanta su da siffa ta tsoro. Siffa rowa da tsoro suna daga cikin miyagun siffofi, suna daga cikin siffofi wato marasa alheri wanda suke dakushe ɗan adam. Shi yasa yana daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wa sallama: Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, wa a'udhu bika min al-'ajzi wal kasal, wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl. Allah, ina neman kare ka, ka kare ni ga barin rowa da tsoro, domin da rowa da tsoro tana lalata al'ummar da ya kasance masu rowa da matsorata suka yawa a cikinta, to wannan rusasshiyar al'umma ce. Shi yasa Allah alaihi wa maka cewa wayannan munafikan matsorata ne, marowata ne. Domin shi matsoraci da marowaci ba zai amfani da al'umma komai ba, domin ana son jarimi shi ke amfani da al'umma. Abin nan wanda yake karimi shi ke amfani da al'umma. Amma ka ce matsoraci kuma ga rowa ga tsoro, subhanallah. Sufofi guda biyu kenan munana. Allah ce fa idza zahaba al-khawf, idan kuma tsoron ya tafi, ma'ana ana kawo wani labari na firgici na tsoro ko za a yi yaƙi ko wani abu, ga yadda suke. Amma idan kuma ana zaman lafiya babu tsoron, to ka ji halayensu. Sai ce salaqukum bi alsinatin hidadi, salaqukum bi alsinatin, za su dinga cutar da ku da harsunansu hidadin, wato da harsunansu kaifa. Za su dinga cutar da ku da harsunansu kaifa. Ka za ka ce harshe kaifi, ma'ana shine ka san dama makami mai kaifi ya fi sauri mai akwai yanka da yawa. To ma'ana harsunansu babu alheri, kullun zagi mutane suke yi, kullun cin mutuncin mutane suke yi, kullun yi da mutane suke yi. Wannan shine mummunar ɗabi'a ce tasu. A nan Allah ta'ala da ya tashi kamanta su, sai ya abin da ake cewa a ilimin balaga ana cewa al-isti'ara, domin kalmar ya kwatanta yadda takobi take tsara mai kaifi, to haka harshen su baya barin mutane. Domin kalmar salaqukum asalinta ma'ana duka da takobi, kuma hidadin mai kaifi sufa ce ta takobi, ma'ana shine isti'ara kenan. Ma'ana isti'ara a aro wani lafazi na wani abu a ba wani abu dan a fito maka da abin ƙwalo-ƙwalo. Ma'ana suna cutar da al'umma da harshen nan nasu idan ana zaman me, in ana zaman lafiya. In ana cikin firgici, matsorata. In ana cikin zaman lafiya kuma shi ta ci mutuncin mutane. Me kenan wannan? Kaga zama irin waɗannan a cikin al'umma ba shi da amfani kenan. Ba su amfana ba, sun cutar. Ba su amfana ba, sun cutar. Abinda ko ake son ga mutum idan yana zaune a cikin al'umma, ya amfanar da su, kada ya cutar da su. Wannan siffa ta muminai, ka zama mai amfani ga al'umma, ba mai cutar da al'umma ba. Amma kasance ba ka amfanin al'umma, sai dai ka cutar da al'umma, halayen munafukai kenan. Salaqukum bi alsinatin hidadin, Allah ce ashihatan ala khair, suna wato halin kasancewarsu wato masu yin rowa alheri gare ku ne, suna rowa alheri, ba za su so wani alheri ya zo ku ba. Ula'ika, masu waɗannan sufofi, Allah ce lam yu'minu, ba su yi imani ba, ba su yi imani na hakika ba. Domin wanda yi imani na hakika ba zai siffantu da wannan siffofi ba. Fa ahbata Allahu a'malahum, sai Allah ya bata dukkanin ayyukan nan nasu. Ayyukan da suke na alheri ma Allah ba zai karɓa ba. Wa kana zalika ala Allah yasira, kuma wannan bata aikin su abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Allah gana da mu. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون
إذا